إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Na ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau a 7 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara 2023 miladiya, domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 54, yau za mu tashi farkon aya ta 54 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Idan ba manta ba, a jiya mun kai lokacin da Yusuf ya fassara mafarkin sarki, kuma fassara ta yi kyau har abin ya burge ainihin sarki, har hakan ya sa sarki ya nufaci fitar da Yusuf daga cikin kurkuku saboda wannan abin al'ajabi da ya gani a gurin Yusuf. Yusuf ya buƙaci cewa ba zai fito daga kurkuku ba har sai an koma an tambayi mata wanda suka neme shi a farkon lamari, sun suna nan akan mawkifinsu ne ko yaya. Aka tambayi mata, suka barrantar da Yusuf, suka nuna cewa Yusuf ba shi da laifi, kalau yake, su ne dama suka ainihin neme shi, su suke da cuta a cikin zuciyarsu, Allah ya kiyaye. Haka ne ko? To, daga nan kuma Annabi Yusuf an zo an gaya masa cewa matan nan da suka yi kaza kaza yanzu sun dawo sun yi itirafi da laifinsu, kowa ta yi furici da laifinta. Sai sarki ya ƙara aika ɗan aike gurin Yusuf. Wa ƙala maliku tuni bi, sarki ya ce ku je ku ce ya zo, ni ne nake kiransa ba wani ba. Astaklisu li nafsi, zan tsarkake shi da tabbatar masa da cewa lallai ba shi da laifi, abin da ya faru a baya laifin mata ne ba laifinsa ba ne. Falamma kallamahu, lokacin da Yusuf ya zo gurin sarki, sarki ya yi magana da shi yake cewa innaka yawma ladaina makinun amin. Ya ce a yau Yusuf kana gurinmu tattare da babban matsayi, sannan kuma ka shiga cikin amincin da ba wanda ya sai cutar da kai. Ina fata an gane. Haka sarki ya gaya Annabi Yusuf, kamar sarki yana cewa da Annabi Yusuf, yanzu kai a fadar ma fa ka sha gaban mutane da yawa. Lokacin da Annabi Yusuf ya fahimci haka sai ce ƙala yake cewa ja'alni ala kaza'inil ard, ka sanya ni in zama ministan tattalin arziki. Ina fata an gane. Malaman tafsiri suke cewa Yusuf yana faɗa, sarki ya ce an baka wannan matsayi. Ina fata an gane. Inni hafizun alim, ya ce hakika ni mai kiyayewa ne akan haka, Kuma ni mutum ne wanda ya san tattalin arziki. Ai daga fassarar mafarkin shugaba sarki za ku fahimci cewa Yusuf ya san tattalin arziki, irin yadda ya yi tsarin shekara 15 wanda Misira duk wannan wahalar da aka sha da wannan matsalar a daidai lokacin su ba su fada cikin wannan matsalar ba, sai dai ma zuwa gurinsu ake neman taimako da neman ɓuya da neman mafaka. Kun ga me ya ja musu wannan? Jagoranci. Shugaba ya zama sananne, ƙwararre, ya tsara, kuma Ubangiji ya taimaka, sai ya zama ba a sha wahala ba. Ka duk inda ya ga ana fama da yunwa da fari da matsala da kaza, to babban laifin 70% laifin shugabanni. Dan shugabanni da kuke jagoranci, ku za ku tsaya ku tsara wa al'umma a yi mulkin gaske, ba mulkin ƙarya ba. A yau in aka ce za a gyara tattalin arziki, za a gyara noma, za a gyara kiwo, an fitar da kuɗi miliyan kaza, tiriliyan kaza, sai a zo a rinka rabawa waɗanda shi bai ma taɓa ganin fatanya ba, ballantana ma ya sanya ake noma, sai ya karɓi kuɗin ya zuba a akawun, ya rinka zaruwa, yana shiga hotel, yana cinyewa, yana kaza, sai dai ka ji kuɗin sun ƙare. Ko mame yake da suna dawa tsiri ɗaya ba a noma da shi ba, wanda za a yi kiwo ko ɓera ba a kiwata da su ba, an ba wasu sun ja sun cinye. Maimakon a biyo waɗanda za su yi abin da gaske, su riƙe amana, su yi shi al'umma su wadata, sai ga ina ba za a yi ba, sai dai a tafi da shi yadda ba zai amfanar ba, saboda ba sanayya game da abin da ya shafi tattalin arziki. Matuƙar kuwa rayuwa za a yi ta babu takɗiɗi, za a sha wahala. Dole ne sai ya zama ana tafiya da iktisadi, economics, ana tafiya da shi, ana gwara shi, ana haɗa shi da tattalin arziki, shine za a zauna lafiya. Kuma mutukar aka yi wannan, insha Allah za ga al'umma ba za ta zauna a cikin yunwa ba. Komai rashi, kowa ya fi ƙarfin cikinsa, zai ci ya sha ya ɗaura. Haka aka yi rayuwa shekaru 50, shekaru 30 da suka wuce, a haka aka rayu. Amma a yau fa la, ba irin wannan ba da sauransu. Rayuwa ce ta ƙarya, rayuwa ce ta yaudara, rayuwa ce ta kaza kaza da sauransu. Allah ya kiyaye. Ga Annabi Yusuf ya ce ja'alni ala kaza ila ardi inni hafizun, ni mai kiyayewa ne. Dole sai an samu mutum mai amana wanda ba zai ci haƙƙin jama'a ba, duk abin da yake na jama'a zai ba su, zai yi kaza da sauransu. Aka ce lokacin da ayoyin da za mu shiga gaba suna magana akan shekara 7 da ta zo ta yunwa. Lokacin da shekara 7 ta zo ta yunwa, a wani batu na Isra'iliya ta iya yiwa ya zama gaske, sai Annabi Yusuf ya tara 'yan jiki-jikinsa da wanda suke 'yan kusa da shi, ya ce yanzu mu abin da za mu taimaka wa al'umma ne domin ya zama ba su shiga cikin kunci ba, saboda haka farashin abincinmu ba zai ƙara ba akan yadda ake sai da abinci. Yadda muke sai da shi da halin yalwa, to haka za mu siyar da shi a yau a halin kunci. Ina fata an gane. Ya ce sannan kuma gaba ɗayan mu sau ɗaya za mu rinka cin abinci a 24 hours. 'Yan majalisar shugaba kenan. In muka ci abinci da rana, to kawai a yi ta aikin jama'a, ta rabon abinci, ana auna wa mutane, ana kaza ana kaza, mu wahala domin mutane su ji daɗi. Amma yau ya ake yi? Kunan an ƙwace naku, babu shi, an rurrufe boda, an yi kaza, an yi waye da sauransu, ana kawo shinkafa ta cikin buhun algarara gidan gwamnati. Su an yi musu oda, ku aka rufe wa bodar, ku aka yi wa kaza kaza da sauransu. Bayan an rufe boda, kuna noma a gida, sai ka ga mutum da gonarsa da komai, yan bindiga daɗi sun zo sun harbe shi, sai dai a ƙyale hatsin ya lalace, ya yi kaza, ya yi waye, ya tasgaro. Na fata an gane. Ka je ka tsina ka gani, za a ga miliyoyin da aka yi asara a wannan shekara, ba wanda zai iya faɗa adadinsu. Mutum da gonarsa da komai ya noma, ya banya ta yi kyau, amma ta gagare shi ya sare, saboda tsoron in ya fita ko shi ko gona, haka zai haƙura ya bata ta lalace. Kwana-kwanan nan muke magana da wani yaro ya kawo min ziyara daga Katsina, ya ce akwai abokinsa yana gona yana menene, suka zo suka same shi, ya karɓi wayar wa yayansa, a cikin wayar akwai hotonsa da kayan kwafas. Suke ce a kai wannan ma muka karɓe ka, ai gwamnati ce za ta karɓo ka, kawai mu tarkata mu tafi da shi.
Haka suka targace, suka sa su a gaba, suka yi tafiyar su da su. Na fata an gane. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. To kaga kamata ta yi a ce duk irin yadda aka shiga matsi, aka shiga kaza, to abin da yake a gurin talakawa shine a gurin ku. Kamar yadda talakawa suke ɗanɗanawa, haka kuke ɗanɗanawa. To wannan shine kai ka kula da mutane, ka kiyaye iya kiyayewarka. Amma ba zai yiwu a ce talaka yana wuni bai ci ba, ya yi kaza, ya rasa, ya yi waye, kai kuma kana can kullum kumatunka yana ƙara ɓulɓul, yana ƙara kaza, fatarka tana ƙara canjawa, yau kana can, gobe kana can, jibi kana can, bayan da za a yi wannan talakan ya so ka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya kamata a ce tare kuke yi da shi. Kai ma an shiga fari a gari gakka tana mutuwa ta wuya, alamar cewa ba kuɗi, ba kaza, hana ake shawa, duk a sha wahala tare da kai. Kamar uba ne, ai ba zai yiwu ka je gidanka ka ajiye musu garin kwaki da kosai da kaza, kai kuma kullum ka fita ka ci naman kaza, ka sha shayi, madara rabin gwangwani da kaza da waye da komai, ka ce kuma za su so ka za a zauna lafiya da su ba. Abin da ake buƙata adalci shine idan aka sha koko a gidanka, to a ganka a da'irar tsakiya da kofi, kai ma kana sha kana cin kosai, irin abin da aka ci shi kake ci, kowa zai so ka a gidan kuma za a zauna lafiya da kai. Amma ba zai yiwu ka bani daban, kai kuma ka tafi ka burge kanka ba. Ko na ce da kai ina son ka, muna kaza, to ƙarya nake, yaudarar ka nake. Na fata an gane. Su ila ka wajibi ne lalle shugabanninmu su kalli irin wannan. Wajibi ya zama wanda aka ɗora akan tattalin arziki mutum ne masanin tattalin arziki, mai amana, mai amana, wanda zai iya haƙura da yunwa saboda al'umma su samu. Wajen ya raba al'umma abinci, zai iya ci a tsaye, a bashi cif cif, nan da nan yayi noma uku, a ci gaba da aiki. Fata dai buri ya zama al'umma sun wadatu, sun yi kaza da sauransu. Da fata an gane. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Suke cewa wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Ubangiji ya ce hakan nan muka wahalar da Annabi Yusufa a ban kasa, ya tabawwa minha haisu yasha, yana zazzagayawa a duniya duk inda ya so. Farko ya fada rijiya, ya fada hannu as-sayyad, ya fada gidan Imra'atul Azizu, ta yi masa kazafi, ta yi kaza, ya fada kurkuku. Haka Yusuf ya rinka yawo daga nan, daga kaza, daga kaza da sauransu. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, muna sadar da rahamanmu ne ga wanda ya muka so, wala nudhi'u ajral muhsinin. Wallahi duk wanda ya kyautatawa, ya kulla alaka tsakaninsa da Allah, ya kyautata tsakaninsa da mahaliccinsa, Allah ba zai tozartar da aikinsa ba. Allah ba zai tabar da wannan takawa da kai da imani ba. Komai daren daɗewa, wallahi sai ka girbe ta, sai ka ci moriyarta a duniya kamar yadda za ka ci moriyarta a lahira. Saboda haka ita salaha da kuke gani ita ce rayuwa gaba ɗaya. Ihsani shine abin da yake ɗora mutum ya kai matsayin da bai kai ba. Annabi Yusuf an ɗora shi wazirin, ministan tattalin arziki, amma za mu ji yadda Annabi Yusuf sai da ya zama sarki. Sarki ya musulunta a hannunsa, ‘yan fada sun musulunta a hannunsa, yanzu ya dawo gaba ɗaya Misiran a hannun Annabi Yusuf take, shi ne sarki. Me ya ja masa wannan? Takawa da ikilasi da tsoron Allah shi ne ya kai. Ai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari yana hannun masu tsoron Allah. Kawai ka tsaya ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, za ga abu yana tafiya shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an. Wallahi watan wata rana sai ka kai kake da sulɗa, kai ne za ka faɗa a ji, kai za ka zartar a bidoli, saboda takawa da imani da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce wal ajrul akhirati khairun, ya ce sannan kuma uwa uba, ladan da za ka samu a gurin Allah ranar tashin alkiyama shi ya fi alkhairi sama da abin da kake gani a cikin duniya. Ya ce lillazina amanu, wanda za a ba wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu takawa, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake da wahala shine mutum yayi takawa din, ka tabbata akan bin Allah shine mai wahala kadai a gurin. Amma inda za ka yi haƙuri, ka kiyaye dokokin Allah, ka tabbata akan daidai, to da za ka yi mamakin abin da zai faru gare ka a duniya. In ka zo mutuwa kuma za ka yi mamakin irin abubuwan da za ka tarar a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki Ya sa mu dace. Na bismillah ar-rahman.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na'am. To bayan haka Annabi Yusuf har ya zama sarki, har an shiga shekaru saba'un shidad, shekarun fari, al'umma sun fara turereniya zuwa Misira siyan abinci. Kowa sai ce ai akwai wani sarki a Misira, shi bai tashi farashin abinci ba, yana cika mudu, yana cika awu, maza mu je gurinsa mu auro abinci. Ina fata an gane. Ana cikin wannan yanayin sai Annabi Yaqub ya samu labari ai ana samun abinci a gurin wani sarki a Misira. Allah sarki bai ma san ɗansa ba ne. Ya tashi ‘ya'yansa ya ce maza maza ku je gurin sarkin nan mu ma ku auno mana abinci, a yiwo mana cefane. Saboda an ce ana samun sauƙi, ana samun kaza. Shine Qur'ani yake gaya mana waja'a ikhwatu Yusufa, sai ga ‘yan uwan Yusuf su ma sun zo siyan abinci. Fadakalu alaihi, suka shiga suka zauna a gaban Yusuf. Ku duba hukunci na Ubangiji subhanahu wata'ala, ka cutar da shi, kai masa kaza, kai masa waye, yau gashi akan kujera kana zaune gabansa, ka zo kana buƙata, kana nema, kana kaza. Kun ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake canja al'amura. Fa'arafahu, suna shigowa Yusuf ya gane gaba ɗaya waɗannan 'yan gidanmu ne, 'yan uwana ne, ga su nan su 11. Ina fata an gane. Wa hum lahu munkirun, a lokacin da su ba su gane shi ba, sun manta da duk makircin da suka yi wa Yusuf, suka yi wa wani kaza ta huce, kawai su yanzu sun zo gurin sarki mai adalci, mai kaza, mai cika abu, mai sun zo su ma za su karɓi rabonsu. Yadda za ku san cewa imani imani ne. Annabi Yusuf daidai da ɗaya bai kyamace su ko ya ji haushinsu ko ya faɗa musu mummunan magana ba. A bara za ku ji abin da zai faru tsakaninsu da ainihin Yusuf. Wani ma jahazahum bi jahzihim, lokacin da Annabi Yusuf ya cika musu abu, a wajen wasu malaman tafsiri suka ce sai ya fare musu wayo. Ku daga ina kuke? Ya aka yi kusan ana sai da abinci a ai mu daga kaza muke, sunan babanmu wa Yaƙub, mun 11 ne a gurinsa, akwai ƙaramin ƙanin sunansa Binyaminu, mun baro shi a gida. Ya aka yi kuka zo? Ai mun ji labarin nan ana cika awu, ana samun abinci, ana kaza, shine mu ma muka zo a ba mu, babanmu tsoho ne ya tsufa dattijo, muka zo a ba mu mu koma mu ci gaba da ci a gida. Ina fata an gane. Falamma jahazahum bi jahazihim, da ya cika musu awu ya lallaba su suka karanta masa wannan, qala atuni bi akin lakum min abi. To yanzu idan za ku dawo ku auni abinci sai kun taho da wannan ƙaramin yaron, shi ma na gan shi. Na fata an gane. Ya ce ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzili, ya ce ba ku ga yadda muke cika abu ba, kuma muna iya saukar baƙi mu kyautata musu, an sauke ku, an ba ku abinci, an muku kaza, za ku fito da wancan ƙaramin yaron shi ma dan mu gan shi, dan a samu a ci gaba da baku da abin da za a ba ku. Sai ce fa in lam ta'tuni bihi, idan ba kuka dawo babu yaron nan, fala kaila lakum indi, ba zan auna muku abinci ba, wala taqrabun, ya ce kai kar ku kusance ni ma, mutukar ba ku zo mun ku goma sha ainihin 11 ne ba. Ina fata an gane. Qalu, sai suka ce da Annabi Yusuf, to sanirawu da anhu abahu, za mu je mu lallaba babanmu ko zai iya ba mu shi, wa inna lahu lafa'ilun, Hakika mu za mu aikata haka, mu je mu lallaba shi da yiwuwar ya iya ba mu shi, saboda mun taɓa fita da ɗan uwansa aka samu matsala bai dawo ba, da wahala ya ba mu wannan, amma dai za mu je mu lallaba shi. Ina fata an gane. Wa qala li fityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Sai Annabi Yusuf ya ce da masu awon abinci a matsayinsa na sarki, ya ce a ɗebi kayansu a shiga ɗaki a auna musu. Idan zai sai alkama ta 10,000, in aka auna alkamar sai a zuba 10,000 a cikin buhun a haɗa a kulle. Shi ma wannan aka auna nasa sai a zuba kuɗin a cikin buhun sai a haɗa a kulle. Na fata an gane, shi ne abin da Annabi Yusuf ya ce a yi musu, ij'alu bida'atahum fi rihali, ku sanya kuɗin da suka ba ku a cikin abin da kuka auna musu. La'allahum ya'rifunaha, in sun goma gida suna juya abincin sai su tsinci kuɗin a ciki. Idan qalabu ila ahlihim, idan suka koma gidansu, la'allahum yarji'un, sannan kuma za su dawo da ƙwarin gwiwa cewa gashi an ba mu abinci an dawo mana da kuɗinmu. Da Allah ku duba annabawa, mutanen da suka jefa ka a rijiya, suka sabbaba maka kaza, suka yi kaza, suka duk kamanta wannan kaya ke musu. Da suka zo ka ba su abincin ma sai ka koma musu da kuɗin su, su je su dafa abincin, kuɗin ciki a yi cefane. Na fata an gara karatu. Ka kullum ba abin da mutum yake samu ta hanyar haƙuri sai ɗaukaka. Duk sanda za a yi maka laifi, a yi kaza, ka yi haƙuri ka koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi azim ba abin da za ka samu sai dai ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa akwai laifuffuka da yawa da bawa yakan iya wa Allah, wani lokacin istighfarin ka ma ba zai sa a kankare maka wannan zunubin ka ba. Amma da matarka za ta yi maka laifi, ka gane ta yi laifin kuma ta ɓata maka rai, ka yi haƙuri ba tare da ka mata hukunci ba, sai wannan ya sa ya zama kankarar wannan zunubin naka. Na fata an gane, saboda haka ba abin da ake samu da haƙuri sai ɗaukaka. Kana zaune da ɗalibinka zai iya ƙule ka ya kai ka makura, ka ci ta hanyar da kamar kai ina ma babu kai ma babu shi kaza, amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi masa afuwa, ka yi masa addu'a wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da shi, ya shirya da shi, da ka ga irin abin da za ka samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai mutanen 'yan aljanna, mutanen kirki da Ubangiji ya tashi siffanta su ya ce ne wal afina anin nas, masu yafiya, masu afuwa ga mutane. Sai ka muna na musu sai su baka haƙuri, ka taka su su ce yi haƙuri ba matsala, ai baka gani ba ne. Na fata an gane. Amma kar ka ce kai dole kai keke da keke, duk wanda ya mana kankara sai mu masa na itace, kaza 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 da sauransu, ba zai wannan hanyar ba za ta fice maka ba. Tare da cewa ramuwa ba laifi ba ce a shari'a, amma ka abin da ba za ka iya jurewa ba ya halatta sai ka rama. Allah ya sa mu dace. Na'am, me ya faru malam?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Na'am. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka koma gida gurin mahaifinsu, qalu ya abana muni aminna da kailu, suka ce ya baba, an auna mana abinci an yi kaza, to amma fa an ce ba za a ƙara ba mu wani abinci ba nan gaba. An gane ku, muni aminna da kailu fa arsil ma'ana akana, har sai ka haɗa mu da ɗan uwanmu mun tafi da shi, sannan a auna mana abinci, naktalu, sannan mu je mu au a ba mu abinci mu dawo da shi. Suka ce wa inna lahu lahafizun, haƙiƙa wallahi mun ɗauki alƙawarin za mu kiyaye shi. Kun ga jarabawa ai babba ce. Iri-iri ku tafi siyan abinci, sarki bai san da wannan yaro ba, kun tafi da wancan kun ɓatar da shi, Kuma ku dawo ku ce sai da shi za a ƙara koma a auno abinci. Da yanzu ne kaga ai za su sha zagi. Na fata gane, za su ji kalamun da zai fito daga bakinsa. Amma annabi Yaƙub yake cewa hal amanukum alaihi, shin yanzu kuna so irin ba ku ne waɗanda na bawa Yusuf ba ne kaje aka samu matsala da shi? Irin wannan amincin da na aminta da ku akan Yusuf shine wanda kuke so in ƙara aminta da ku akan Binyamin? Hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akihi min qabl. Irin yadda na aminta da ku akan Yusuf aka samu matsala, haka kuke so in ƙara aminta da ku akan Binyamin? Ƙarshe dai sai ya koma ga Allah ya ce fallahu khairun hafiza, Ubangiji shine mafi alkhairin masu kiyayewa, wa huwa arhamur rahimin, kuma shine mai jin kan wanda ainihin suke bayinsa. Saboda haka tunda har Allah shine mai kiyayewa, shine mai komai, na zan danka Binyamin a hannunku, amma ba da ku na dogara ba, ni da Allah na dogara. Na fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu ku da shi, amma kun dan ta ku ne da ba zan ba ku ba, ba tunda dogaran ga Allah yake, gashi nan ku tafi da shi. Ko me ya faru mun san ba abin da zai je ya dawo sai alkhairi. Allahu khairun hafiza. Da fata an gane. Allah ya sa mu dace. Jama'a.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Na'am. Ubangiji yake cewa falamma fatahu mata'ahum, lokacin da suka fara kwankwance abincin da suka auno, wajadu bida'atahum ruddat ilaihim, sai suka ga ai duk an dawo musu da kuɗin da suka sai wannan abincin. Qalu, suka ce ya abana ma na bigi, baba ikon Allah, abin da muke nema ga abinci ga kuɗi gaba ɗaya sun dawo. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, kuɗin da muka siya ma an dawo mana da shi. Wa namiru ahlana wa nahfazu akana wa nazdadu kayla ba'ir. Suka ce wallahi in ka ƙara aiki mu za mu je mu zo maka da abu mai kyau kuma mu kiyaye ɗan uwanmu har zuwa lokacin da ainihin za mu je gida mu dawo, sannan mu ƙaro abu akan wannan da aka yi mana. Zalika kailun yasir, ya ce mamakin saukin wannan abu, a baka abinci a cika maka abu kuma a dawo maka da kuɗinka. Qal, sai Yaqub yake cewa lan ursilahu ma'akum, ba fa zan ba ku Binyamin ku tafi da shi ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun ba ni wata hujja mai ƙarfi a daga gurin Allah wacce take nuna cewa lalle tabbas za ku kiyaye mu wannan yaron. La ta'tunani bihi illa an yuhaqa bikum, sai dai idan abin ya fi ƙarfi, amma tabbas ku ba ni hujja mai ƙarfi wacce za ta nuna cewa za ku dawo da wannan yaron. Falamma atawhu mawthiqahum, lokacin da suka bashi hujja, Yaqubu ya gamsu da hujjar su, qala, sai yake cewa Allahu alama naqulu wakil, Ubangiji subhanahu wata'ala shine wakili, shine mai kiyayewa akan abin da muka faɗa. Har yau dai Yaqubu yana tabbatar musu da cewa ni na ba da yaro na a hannun Allah ya kiyaye min shi, a je a tafi da shi a dawo da yaro, na san Ubangiji subhanahu wata'ala zai ainihin kare wannan yaron. Sai ya faɗa musu me?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa sai annabi Yaqub ya faɗa lokacin da ƴan uwan Binyamin za su fita tattare da Binyamin, ya bani, ya ku ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahid, idan kuka je shiga garin Misra kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abawabin mutafarriqa, ku rarraba kanku a lokacin da kuka je shiga gari. Wa ma uguni ankum minallahi min shay, ya ce amma fa ni ba zan iya wadatar da ku ko iya hana wani abu da Allah ya kaddarta zai same ku ba. Annabi Yaqub ƴaƴansa 11 duk gaba ɗaya maza, idan suka dunkule suka suna tafiya suka shiga gari a tare, wani yana ganin su Allah yana da kambun baka, kai ka wasu samari ƴaƴan waye wannan, shikenan duk sai su lalace. Shi mai kambun baka duk sanda ya ga abu ya yaba wannan abun to sai ya lalace. Yanzu da zai ganka ya ce ka ga wani kyakkyawan saurayi, yana juya baya za ka fara rashin lafiya, sai ka lalace tas. Ko result ka bashi ya ce amma wannan result ɗin ya yi kyau, to ka rinka ɗiban kari ko ba kiɗa. Na fatan gane, ka rinka ɗiban kari ko ba, saboda me? Mai kambun baka ya yaba result ɗinka. Shi yasa mutanenmu ba su sani ba, sai a yi maka haihuwa, ka ɗauki hoton yaro jariri ka tura wa duniya a Facebook. Wani yana Misira, wani yana Ingila, wani yana Indiya, yana ɗauka hoton yaro, ka ga wani kyakkyawan jariri, wala haka za ka yi ta fama da asibiti, yaro ba zai warke ba. Don shi kansa mai kambun bakan bai san yana da kambun baka ba, sai ya yi abun ya faru sannan yake iya ganewa. Maganinsa kuma shine a kirawo mai kambun bakan ya ɗaura alwala, sai a tara ruwan, sai a yayyafa wanda aka yi wa kambun baka, shine zai warke. Kaga yanzu kuɗin jirgin zuwa China ma aiki ne. Ka zo an wa yaro kambun baka, mai kambun baka yana China, sai ka hau jirgi ka karɓo ruwan alwalarsa, sannan ka zo ka yayyafa wa jariri sannan ya warke. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shi yasa Annabi Yusuf ya ce in kun tashi shiga Misira, ku 11 nan a rabu, mutum biyu su shiga ta nan, mutum uku su shiga ta nan, mutum ɗaya ya shiga ta nan, sai a haɗu ajiye meeting point a ce mu haɗu guri kaza. An haɗu sai a je a shiga gurin sarki. Ba dai kar a shiga a rinka ketawa ta gaban mutane haka a dunkule a dunkule da sauransu. Ya ce wa ma'ubudi an kun min Allahi min shay, ya ce amma wannan baya nuna cewa zan hana abin da Allah ya kaddarta zai same ku ya same ku. Sai dai akwai riko da sababi, ba haka ba ne a rayuwa. Musulunci ya yi ta kai riko da sababi. In ya zama can hanyar akwai cutarwa sai ka canja sai ka bi wata. Wannan ba zai hana abin da Allah zai same ka ya same ka ba, amma baya daga cikin imani ka ɗauki ruwan batir ka sha ka ce in Allah bai kaddarta zai yanka mun hanji ba, ba zai yanka mun ba. Wannan baya daga cikin tawakkali, ba daidai ba ne haka. Ina fata an gane. Yace inil hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu. Gaba ɗaya hukunci da addini a hannun Allah yake, kuma ni ma ga Allah subhanahu wata'ala na dogara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Hakika masu dogaro, tsantsan dogaro, sun dogara ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Walamma dakalu min haisu amarahum abuhum, lokacin da suka shiga irin shigar da babansu ya umarce su su yi, ma kana yughni anhum min Allah min shay, wanda hakan ba zai hana wani abu ya same su ba wanda Allah zai Ubangiji subhanahu wataala ya kaddata zai same su, illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha, sai dai wata haja ce, wata buƙata ce da Yaqub ya ɓoye ta a cikin zuciyarsa, yana ganin kada hakan ya sa wani ya zo ya cutar da su. Ya ce wa innahu lazu ilmin bima allamnahu walakin aksara nasi la ya'lamu. Hakika annabi Yaqub yana da ilimi wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da shi, kasancewarsa annabi, kasancewarsa wanda ake wahayi. Yace amma walakin aksara nasi la ya'lamu, hakika mafi yawancin mutane ba su san hakan ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abinda na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu aladan, wanda ne kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana.
Insha Allah gobe za mu ji shigar ɗan uwan Annabi Yusuf Misra, me kuma ya faru shigar su tare da Binyamin. Na fata an gane. Na subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.